Kun cuci kanku. Ba daidai ba ne. Ku daina ganin abubuwa a bidiyo, kuna ganin abubuwa a ƙasa ana yaɗawa, ku dinga koyi da su kafirai. Da manzon Allah za ku yi koyi, da sahabbansa, ba da kafirai ba. Su yanzu wannan bidiyon naku dan wannan ƙanƙanin da aka yi, tafiya za a yi ta ana ta yaɗa shi. Ku da yanzu inda kuka yi abin, yanzu kun faɗi iya naku, sai mun bincika ragowar da abokanku da suka ji, duk ku ba mu sunayensu, da inda kuka yi abin, mall ɗin da kuka yi abin, hall ne ake kiransa ko event restaurant ne ko ina ne inda kuka yi abin, da abokanku. Kowa sai ya kawo abokansa guda biyar, ta nan za mu gane kuskure aka yi ko daidai ne. Idan a cikin abokanku muka ga 'yan daudu ko muka ga wasu irin ɗabi'a irin wannan, kun gaba da ku da kanku. Kowa zai faɗi suna abokansa, best abokanka guda biyar da kake mu'amala su ta gobe, kowanne faɗa mana su mu rubuta da inda suke zaune, za mu je mu bincike su, da inda kuka yi abin, da ƙungiyar da kuke ciki, duk za mu bincika. Ta nan za mu gano kuskure aka samu ko kuwa.
Shi kuma wanda aka yi birthday din, idan iyayensa sun je gun taron su masu.
Su ina yayansu? In kuka mutu a haka kuna irin wannan ɗabi'ar, halaka kanku za ku yi. To Hisba umarni take da kyakkyawa da hani da mummuna. Kun ga mu san kun yi ba. Amma mu aka ta tura ya shak Daurawa, ga fa wasu sun yi auren jinsi, inna lillahi, shari'a ta lalace, ba Hisba, gwamnatin Kano ba ta shari'a. Haka ba aka ta tura fa. Aka ta sa suna mu a jiki. To in ku kawo ina kuke, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kafirai sun ci Kano da yaƙi. Aka ta zugo maganganu fa. Da ƙasashe sai waya ake ta mana da jihohi. An fara auren jinsi, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya'yan musulmi sun lalace. Inda abin da kowa ya gani ne zahiri abin da ya nuna.